Kina ji na?
Ina za ki je?
To riƙe jakanki ta nan go riƙe.
Ai ni daman yanzu da kika ga na fito, gidanku zan je.
Yanzu Abu ya zo ya ɗan faru
Ni ma ƙawata gidanku zan je. Abin da dai aka saba ɗin nan kin sani, ni dai in na ji ban bari Na gaya.
sai an jima.
Kin san haka halin yake.
Ina wannan mutumin mai kiran mu?
Eh.
Yau an kama shi ya ma wata yarinya ciki.
Ke?
Mai gida?
Ya mata.
To ai ni a yanzu labarin da zan baki.
Daga ina kike?
Kin san wannan yarinyar nan mara kunyan nan na saman layin mu?
Eh, wanda take mana jiji da kai.
Ke ne me kika zo ma yi
Samu ta je. Kin san me ta kwaso?
Wane ne wannan?
Ai cuta ta kwaso da shi.
Ki ce ta kwaso sanyi.
Ai ina so mutumin nan kawai a kai shi a je a kulle shi, in ba haka ba ko mutumin nan zai karar da mu a duniya.
Da Allah me ya haɗa ka da iyalina, me ya haɗa ka da
Wai ko menene
Wani a je a kulle shi na in banda abin ki ke kai su wanda ya kai su, ni dai kin ga na tsara mutunci na ba ni dai da munafunci.
Kayi kama ina spanan ka? Kayi kama da mai gyaran
Ke kin sani.
Yanzu ke gani za mu faɗa. Amana ta kike yi.
Sani a dai ban mu da munafunci, amma wannan ba
Kai duk abin da kake yi. Daman ni duk abin da nake, ina zaka je? Ka daina ba ruwa ba Duk abin kai ma ai ka riga ka yi.
Kai ba ka riga ka yi ba.
Ba abin da ina za ku shiga ciki.
Ita ma yanzu tana nan ya ce Allah ya kashe shi ka a zuban mai da ciki sai ta haihu, kin ga ta ja ma kanta masifa.
Zo ka fita, zo ka fita.
In an ka ce su je makaranta ba za su.
Nana, na ji fa an ce ke ma kina bin shi fa Nana. Nana, na ji an ce ke ma fa kina bin shi, kin raba kanki, sanyi ake kwasowa fa.
Gidan gidan malamai ne, kin manta ne? Sannan in fita kawai uwata ta ci ubana. Ke ai ni yanzu in ba gidanku in ce zan je ba, kin san kashe ni za a gida.
Ina dai gaya miki ki raba kanki, dan ni dai na ji an ce kina zagayawa.
Ai ni ba zan je ba. Ha ba ke ƙawata, ke kin san ai
Da na ranar nan an ce mun an ganki da lemu, wa ya baki lemu bayan na san baban ku dai ba siyan muku yake yi ba Nana? Kin san mun sala ɗaya kika bani, kin san mun na sha.
A kin sha ma kenan.
Ba kin san mun ba?
Abokin barawo barawo ne. Yanzu dai koma gida, zan biyo ki.
To shi kenan.
Ana nan ana ta aikin kenan, ai mata sai da gulma. Allah ya taimaka.
Allah wa ya sa bakin ku munafiki. Ba za a taɓa daina munafinci ba, ke da iya zuwa ya ci uwar mu sai gobe.
Ke kin sani a dai ban mu da munafunci, amma wannan barikin ai ke kin san ba ma yi. Ni abin da ke ban mamaki, wai yarinyar nan babu aure amma ta haihu. Kana ganin ta kaga ɗa a hannunta sai fama take.
To ita ma yanzu tana nan ya ce Allah ya kashe shi ka a zuban mai da ciki sai ta haihu, kin ga ta ja ma kanta masifa.
In aka ce su je makaranta ba za su.
Nana, na ji fa an ce ke ma kina bin shi fa Nana. Nana, na ji an ce ke ma fa kina bin shi, ki raba kanki, sanyi ake kwasowa fa.
Gidan mu fa gidan malamai ne, kin manta ne? Sannan in fita kawai uwata ta ci ubana. Ke ai ni yanzu in ba gidanku in ce zan je ba, kin san kashe ni za a gida.
Ina dai gaya miki ki raba kanki, dan ni dai na ji an ce kina zagayawa.
Ai ni ba zan je ba. Ha ba ke ƙawata, ke kin san ai da
Nana, ranar nan an ce mun an ganki da lemu, wa ya baki lemu bayan na san baban ku dai ba siyan muku yake yi ba Nana? Kin san mun sala ɗaya kika bani, kin san mun na sha.
A kin sha ma kenan.
Ba kin san mun ba?
Abokin barawo barawo ne. Yanzu dai koma gida, zan biyo ki.
Ana nan ana ta aikin kenan, ai mata sai da gulma. Allah ya taimaka.
Allah wa ya sa bakin ku munafiki. Ba za a taɓa daina munafinci ba, ke iya zuwa ya ci uwar mu sai gobe.
Salamu alaikum, dakto.
Wa alaikum salam.
Dakto, da Allah ina da tambaya ne, dakto.
Ina jin ka, Buzu.
An ce in mutum yana fitari, fitarin shi na rabuwa gida biyu. An ce sanyi ne, da gaske ne?
Eh, sanyi ne wannan sanyi ne.
To ni dakto yanzu ina fitari, fitari na na rabuwa gida takwas. Me matsalan?
Takwas?
Eh.
Kuma gida takwas ɗin ka ƙirga shi takwas ɗin yake rabuwa?
Allah, wani lokacin ma yakan fi takwas, dakto.
A naka matsalan babba ne wannan, HIV ne.
H mene?
HIV ne, cutan kanjamau.
Ya Ka ta wayan dakto, ta ka ce.
Kanjamau.
Wallahi ban ga zama ba kai.
Ka ta wayan dakto.
Mai gida?
Ah. Ya kai?
A'a, wallahi ban ga zama ba. Na ji kuna waya kamar ana magana HIV ko me? Ana cewa hitsarinka takwas yake rabuwa?
To ai ban mu tabbatar ba.
A no, wallahi ko ɗaya. Kai?
Shine da ki wuce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ba mu tabbatar ba. Ai ba mu tabbatar ba.
Wallahi ba zan iya ba. Na rantse da Qur'anin iyo 60 ba zan iya zama ba.
Shine da ki wuce?
Wallahi ba zan iya ba.
Yanzu duk soyayyen da muka yi da abin da muke yi, yanzu kin ƙyale ki, ni cuta ya kame ni, kin gudu. Kin makanki adalci. Cuta ba wanda ya fi ƙarfin cuta. Ni ma ba ni na makaina ba. Da Allah dan annabi ki dawo. Ki da haba, da Allah ki tsaya.
Kai, Ina mai gida, wallahi.
Ki tsaya mana dan Allah. Dan Allah ki tsaya, ba inda za ki wallahi. Ni kenan ni na gama miki wahala, amma yanzu cuta ya kama ni kin ce da ki gudu. Allah, ke kika bani cutan nan.
Ai wallahi tallahi mai gida ba zan iya zama ba.
Ke amma ke kika bani cutan nan.
Wallahi ba zan iya zama ba. Ni zan zauna kai.
Ke kika bani cutan nan.
So kake a can ka je ka yayi bo abinka.
To ki kenan.
Can ka je ka yayi gurin yan kwashe kwashen ka.
A, shi kenan.
Can ka je ka yayi bota.
Ki kenan ba matsala. Ba matsala, yanzu wucewa da ki.
Yo mun ya ban ma zuba zan ma iya bacci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wani abu.
Ba wani abu.
Kai, subhanallahi, kai, ina ni yanzu in je gida in ce mai iyaye na mi?
Ki ce miki ubanki ya kore ki. Tunda ni ubanki ne yanzu.
Ilaihi raji'un.
Ta da ciyarwa, tufatarwa, ni yanzu aka ba haƙƙi.
Tufatarwa ɗin banza da na wohi, ka gama cuta ta.
Ba aure take to ba wallahi, bariki take so. Tun cuta ya kama mutum, mu rufa ma kan ma asiri mana. Amarya!